Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Sai kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Madina Ɗahiru mai shanu ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar hayaƙi ya turnuƙe Kiev a wayewar garin yau Juma'a bayan lugudin hare-haren da Rasha ta kai cikin tsakiyar dare a birnin Ukraine. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce asibitin Nasser da ke kudancin Gaza ya cika makil da masu buƙatar taimakon gaggawa. A Najeriya, yayin da jihohi suka koma yin sulhu da 'yan bindiga, rundunar sojin ƙasar ta ce ba ta da hurumin baiwa kowane ɗan bindiga irin wannan damar.
Su 'yan siyasa ce sun ba da ahuwa, kamata ya su nemi shawaran soja. Amnesty ba wai kowa da kowa da ya ce na aji makami a ce mishi cikin an yafe mishi ba. A'a, bincike za a yi. Idan kana cikin wanda ya je ya ƙona gidan mutane ko ya kashe mutane ko ya ci zarafin mata, wannan doka ba ta yadda a bashi ahuwa ba.
Za kuma mu ji yadda masu sha'awar wasan ƙwallon ƙafa ke ci gaba da jimamin rasuwar tsohon shahararren golan nan na Najeriya, Peter Rufa'i.
Peter Rufa'i shine goalkeeper na farko a tarihin Najeriya da ya fara ciwa kulab ɗin Najeriya ƙwallo a wasa. Shine goalkeeper na farko a Najeriya da ya halarci wasan cin kofin ƙalubale na Afirka, wato AFCON.
Za kuma a ji cewar kotu ta buƙaci a mayar da Sanata Natasha Akpoti kan kujerarta a majalisa. Amma kafin nan sai Ahmed Kabo Idris ya karanto mana cikakkun labaran duniya.
Hukumomin leƙen asiri na ƙasashen Netherlands da Jamus sun zargi Rasha da amfani da makamai masu guba a yaƙin da take yi da Ukraine. Sun ce Rasha na amfani da hayaƙi mai sa hawaye da kuma sinadarai masu haɗari na guba da ke sanya tari da numfashi mai wahala. Hukumar leƙen asirin Netherlands ta ambato hukumin Kiev na cewa Rasha ta kai har-haren makamai masu guba fiye da 9,000 bayan mamayar Ukraine sama da shekaru 3 da suka gabata.
But Dutch intelligence says Russia uses such substances.
Wakilin BBC ya ce hukumar leƙen asirin Netherlands ta zargi Rashan da amfani da makamai masu guba fito daga mafaka don a fi samun sauƙin halaka su. Gwamnatin Netherlands ta ce irin wannan amfani da makamai masu guba barazana ne ga tsaro, musamman a yankin Turai da duniya baki ɗaya, kuma ba za ta lamunci hakan ba. Sai dai Rashan ta musanta zargin amfani da makaman masu guba. Masu aikin ceto a Ukraine sun ce mutum ɗaya ya rasa ransa sakamakon wani gagarumin harin jirgi marasa matuƙi da makamai masu linzami da aka kai birnin Kiev a cikin dare. Shugaban hukumar kula da harkokin soji a birnin Kiev ya ce an gano gawar ne a cikin gine-gine da suka rushe a unguwar Sviatoshynskyi. Wannan hari dai na Rasha shine mafi girma da aka kai mata kenan tun bayan barkewar yaƙin. Ukraine ta ce Moscow ta harba makamai da jirage marasa matuƙa guda 550, inda yawancinsu suka sauka a birnin Kiev. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya sake kira da a ƙaƙaba wa Rasha ƙarin takunkumi kenan domin daƙile ɓarnar da take aikatawa. Rasha ta ce ta kai hare-haren ne kan masana'antun ƙera jirage marasa matuƙa da wasu gine-ginen soji. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta soki cibiyoyin rabon agajin gaggawa da Amurka da Isra'ila ke marawa baya a zirin Gaza. Tana mai kira da a kawo ƙarshen abin da ta kira kisan gilla da bakin haure. Hukumar ta ce asibitin Nasir da ke kudancin Gaza ya rikide zuwa wani babban ɗakin jinya da ake ba da taimakon gaggawa, inda ake duba waɗanda suka jikkata. Wakilin WHO a yankin ya ce mafi yawan waɗanda aka jikkata matasa ne, maza kuma da suke je cibiyoyin agajin kenan domin karɓar tallafin abinci.
Boys and young men who had gone to seek food.
Wakiliyar BBC ta ce da dama daga cikinsu an harbe su a kai, da wuya ko ƙirji, kuma da yiwuwar wasu daga cikinsu samu nakasa ta har abada. Tunda aka fara aikin da cibiyoyi na gidauniyar tallafawa Gaza makonni 5 da suka gabata, ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da mutuwar fiye da mutum 500 a wuraren rabon agajin. To ana shan labaran duniyar ne daga nan BBC. Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a zirin Gaza duk da cewa Hamas na duba sabon tayin tsagaita wuta da aka gabatar.
Shugaban Amurkan Donald Trump ya ce yana fatan mayaƙan da ke Falasɗinu za su ba da amsa cikin sa'o'i 24 masu zuwa. A mako mai zuwa ne Trump zai sarki koko yake shirin karɓar Firayim Ministan Isra'ila kenan Benjamin Netanyahu a Amurka. A ranar Juma'a kuwa iyalan Isra'ilawan nan da ke tsare a hannun Hamas sun gudanar da zanga-zanga a gaban ofishin jakadancin Amurka da ke Tel Aviv, inda suka buƙaci Trump ya gabatar da cibiyar wato ya gabatar da cimma babbar yarjejeniyar musanar fursunonin. Shugaban Kenya William Ruto ya tabbatar da cewa yana gina coci a fadar shugaban ƙasa da ke Nairobi. Ya ce shi da kansa shi ke ɗaukan nauyin aikin kuma babu abin da zai nemi gafara a kai. A baya-bayan nan ne jaridar The Nations ta wallafa hoton tsarin gine-ginen da ke nuna wani babban coci da tagogi da kuma wurin ibada da zai iya ɗaukar mutum 8,000. Jaridar ta ce akwai ayar tambaya ko aikin ya yi daidai da kundin tsarin mulkin Kenya da ya tabbatar da ita a matsayin ƙasa mai zaman kanta daga addini. An kuma samu suka dangane da kuɗin aikin da ake hasashen zai kai dala miliyan 9 a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke fama da tsadar rayuwa. Wani ɗan majalisa ya bayyana cewa Kenya ba ƙasa ce ta Kiristoci kaɗai ba, ƙasa ce da ta haɗa dukkanin addinai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
A gaida Ahmed Kabo Idris wanda ya karanto mana cikakkun labaran duniya.